أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunan Tirmidhi za mu tashi a muna cikin kitabu siyari an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi babi na 16 a wannan kitab ɗin, shine babu ma ja'a fi da'amil mushrikin. Haka ne ko? Babu ma ja'a fi da'amil mushrikin, babi da zai yi magana akan hukuncin da'amul mushrikin, wato abincin wanda ba musulmi ba. Na'am? An tsallake babi? Ok, an tsallake babi ɗaya, jazakumullahu khairan. Babu ma ja'a fi karahiyati wati'il habala min sabaya. Haka nan za a tashi. Masha Allah, lalle haka ne. Na'am. Malam barista, kai kuma kana kallo an tsallake amma kai shiru. Kar ka kwani ka cikin. Lalle ka ba da amsa daidai da daidai. Ta yi wata bai kama ba. Ok, su bare bari ko? Babu ma ja'a fi karahiyati wati ilhabala min as-sabaya. Babu da zai yi magana akan wato karhancin saduwa da masu ciki, mata da suke da ciki cikin ribatattun yaƙi. Wato matan da aka ribato a yaƙi kuma aka samu, wato aka samu mutum, matar da mutum ya samu a ganimar yaƙi bayan an raba ya samu kuma ya yi rashin sa'a ta zo da ciki. To wannan babin zai magana akan haramcin saduwa da wannan matar har sai ta haihu. حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري حدثنا أبو عاصم النبيل عن وهب بن خالد قال حدثتني أم حبيبة بنت إرباض بن سارية أن أباها أخبرها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن توطأ السبايا حتى يضعن ما في بطونهن. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyida Habiba ‘yar Sayyidina Irbad ibn Sariya, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda, tace mahaifinta Sayyidina Irbad ibn Sariya ya ba ta labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hani an tuta as-sabaya, ya yi hani a bisa ataki as-sabaya, wato ribatattun yaƙi, mata da aka a kuyangu kenan za a kira su kome, mata dai wanda aka samu bayi, aka samu a yaƙi a ganima aka raba aka ba mutum. Kaga yana da damammaki da yawa a kanta. Daga cikin damar da shari'a ta bashi shine yana iya je mata matuƙar an samu tahaqquq ɗin cewa ba cikin wani tare da ita. Matuƙar an samu tahaqquq ɗin cewa babu cikin wani tare da ita, to shikenan a matsayinta na ribatacciyar yaƙi kenan. Amma kaga ko in ma ba ita bace, to ai ba za ma a taki mace ba sai wato idan an tabbata, misali idan wanda ba a tabbata da tabbacin cikin ko rashin shi ba, to aƙalla dai ta samu istibra'ur rahim. Istibra'ur rahim ko dai da jini ɗaya in baiwa ce, ko da jini uku idan ya ce. To amma wadda aka samu a wurin yaƙi, sabiya kenan ko, to ita ana da maganganu a kai. Maganganun shine idan an tabbata babu ciki tare da ita kwata-kwata, to a cikin akwal shine mutum zai iya je mata tun ma a hanya in ya ga zai iya tarawa da ita ko bayan an dawo. To amma idan kuma ana shakku ko akwai ciki ko babu, to ita ba za a take ta ba sai Sai ta samu jini ɗaya. In ta yi jini ɗaya, to an samu istibra'ur rahim kenan. Idan kuma aka tabbatar tana da ciki, to wannan haramun ne ma ya je mata, haramun ne ya je mata har sai lokacin da ta haife wannan cikin. Haife wannan cikin ya zama shine ta samu istibra'ur rahim kenan. To kuma wannan hukunci ne wanda yake akan kowace mace, wato hukunci ne mutlaki akan kowace macen da ba ta mutum ba take da cikin wani, to ba zai take ta ba har sai ta haife wannan cikin da yake tare da ita. Shine maganganun da ya jawu har zuwa mata wadda aka ɗaura wa mutum aure da ita ba tare da ya sani ba, ashe tana ɗauke da ciki. Cikin nan dole ya zama ɗan biyu, ko dai ya zama nashi, sun samu kuskure kafin ɗaura aure, sun lalace, ciki ya shiga, ko kuma ya zama ita ɗin ta je ta lalace da wani kafin ɗaura aure, an samu ciki ya shiga. Duka wannan adi, duka wannan yana faruwa ko? To hukuncin ya jawo har zuwa nan. Idan mutum ya auri mace, sai ya zama bayan ta tare sai aka samu cewa tana da ciki. A nan aurensu yana nan, kawai dai za a jingina auren ne. Na fara da ƙauli marjuhi. Na fara da ƙauli marjuhi. Za a jingina auren ne, aure yana nan, amma zai dakatar da je mata har sai ta haife wannan cikin, sannan kuma shikenan sai a ɗauko aurensu a karkaɗe, a yi tajdidin auren, kuma shikenan su ci gaba. Ma'ana dai auren farko ya yi. Wannan ƙauli marjuhi ne, ƙaulin su Ibnu Taymiyya, su Ibnu Qayyim, cewa za a iya ɗaura aure da ciki amma ba za a sadu ba sai da ciki, abin nan sai bayan an haifa ciki. A ƙauli rajihi shine auren ma bai yi ba. Mafhum? Auren bai yi ba. Aka samu tana da ciki bayan an ɗaura aure, aure lalatacce ne. Saboda haka wannan auren fasid ne. Shi kuma idan abu ya zama fasid, to shikenan ba wata hanyar kuma a ce a gyara, sai dai sabo. Saboda haka yanzu tunda an gane tana da ciki, aure lalatacce ne. Saboda haka za ta je ta ci gaba da zama, in ta haihu, in yana buƙatar matar shi, shikenan bayan ta haife wancan cikin sai a zo a ɗaura aure. A nan da yawan malamai sun tafi akan ko cikinsa ko na waninsa. Wasu sun raba akan cikin shi ko na wani shi. Wasu suka ce a'a, ciki fa in dai na bayan aure ne, duka kowane iri ɗaya ne. Ba na so in faɗi sunan musulmi, da na Jacob da na John duk abu ɗaya ne. Jacob ne ya aure ta, misali kawai a suna. Jacob ne ya aure ta, da ya je sai ya samu ta zo da ciki, amma nashi ne. Ɗayar kuma John ne ya aure ta, amma sai ya samu ta zo da ciki, amma ba nashi ba ne. Duk cikin banza ne. Saboda haka kowannensu ba zai ci gaba da je mata ba sai bayan ta haife wannan cikin. To amma akwai wanda suke rangwantawa saboda wasu dalilai masu yawa, suna kallon wasu dalilai da wasu 'yan hujjoji, musamman in abin ya shafi maslaha. An ɗaura aure, tana da ciki, sai da aka zo aka gane bayan an tare aka gane tana da ciki. To yanzu ya za a yi? Ibn Taymiyya suka ce yanzu sai a yi abin da Bahaushe yake ce ma ala suturu buƙui, ko ala suturu buƙui, rufe asirin meloma a cikin ɗaki. Shikenan sai a rufe asiri, ya ci gaba da zama da ita a gidan, amma zai nisance ta, ba zai je mata ba. In ya je mata yayi zina. Saboda haka amma aure fa yana nan, za ta ci gaba da zama a gidan. Idan ta haife ta gama kawai shikenan, kuma sai ya ci gaba da, sai ya ɗora akan auren su, akan matarsa ce, amma dai wancan cikin yana gefe, ma'ana wancan ɗan da aka haifa. So maganganu da dama ƙarƙashin wannan. Kawai dai a taƙaice dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shayar da gonar wani, wani ya shayar da gonar wani, kinaya ko a hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka shayar da gonar da ba taka ba, kar ka shayar da ɗan da ba naka ba, ma'ana tarawa da mace mai cikin da ba naka ba. Mafhum? To wannan kuma har ga 'ya'ya, har ga bayi, har ga aure, har ga matan da aka yi sadaka da su, duka haka yake. Wal amalu, qala Abu Isa: wa fil babi Ruwayfi ibn Thabit wa hadithu Irbad hadithun gharib. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Rufai ibn Thabit da hadisin Irbad, wa fil babi an Rufai ibn Sabit, an karɓo daga Rufai ibn Sabit hadisi makamancin wannan wanda yake hani a bisa Matan da aka samu a wurin yaƙi kowace a tabbata ba ta da ciki sannan kafin a je mata. Wa hadisu Irbad ibn Sariya hadisun garib. Hadisin Irbad ibn Sariya hadisi ne garibi. An yi maganganu da dama akan iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadda aka ce ya tare da ita tun a Khaibar, bayan yaƙin Khaibar, an wa'inda aka samu a Khaibar, ya tare da ita tun a Khaibar din. Akwai maganganu da dama cikin abubuwan da wannan matsalan ta kunsa na cewa kafin a tare din an samu, misali an samu ta yi istibra'ur rahim kenan, ko dama in dai an tabbata mace bata da ciki ana iya je mata. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm. Wa qala al-Auza'i: idza ishtara ar-rajulu jariyata min as-sabi wa hiya hamilun, faqad ruwiya an Umar bin al-Khattab annahu qala: la tuta'u hamilun hatta tada. قال الأوزاعي: وأما الحرائر فقد مضت السنة فيهن بأن أمرن بالعدة. حدثني بذلك علي بن خشرم قال حدثني عيسى بن يونس عن الأوزاعي بهذا الحديث. إمام الترمذي يقول wannan hadisin lalle ma abota ilimi suna aiki da shi. Imam al-Auza'i ya ce idza ishtara rajul jariyata min as-sabi wa hiya hamil, idan mutum ya sai, wato hukuncin daidai ne da in mutum ya sayi jariya, ya sayi baiwa, sai ya samu baiwa tana da ciki, to ita ma ba zai iya yin komi da ita na sadaka ba, ita ma sai ta haihu, sai ta haihu. An rawaito daga Sayyidina Umar dan Khaddabi ya ce la tutsaw hamilun hatta taza, ba a saduwa da kowace mace mai ciki har sai ta haihu, ta kowace irin hanya. Imam al-Auza'i ya ce amma ƴaƴa hara'iru, kaga an yi magana akan sabiya ba sabaya, ya ce amma ƴaƴa, ya ce ai mazatis sunna, ƙa'idar sunna, ƙa'idar shari'a ta riga ta tabbatar, ta tafi akan haka, akan mata ‘ya'ya, bi an umirna bi idda, an umarce su lallai su yi idda. Wato mace sai ta yi idda, aƙalla iddatun rahim na jini ɗaya da aka faɗa. Haddathani bi zalika Ali ibn Khashram, ya ce Ali ibn Khashram ya zantar da ni da haka. Imam ya ce Isa ibn Yunus ya zantar da mu daga Auza'i da wannan hadisin. Babu ma ja'a fi ta'amil mushrikin. Babu zai magana cikin hukuncin cin abincin waɗanda ba musulmi ba, ko kuma abincin da yake kamanceceniya da abincin waɗanda ba musulmi ba. Mai hukuncin cin abincin waɗanda ba musulmi ba? Wannan mas'ala ce da ya kamata a ta zama ta warware maganganun da ake yawan maimaitawa duk shekara. Cin abincin Kirsimeti, Christmas ko? Cin abincin Christmas. Abincin Christmas daidai ne da abincin da ba na Christmas ba, matuƙar waɗanda suka yi abincin ba musulmi ba ne. To me hukuncin musulmi ya ci abincin wanda ba musulmi ba, ya ci abincinsu, ko wanda suka dafa, ko kuma wanda suka saya suka bayar? Babu ma ja'a fi ta'amil mushrikin. حدثني محمود بن غيلان حدثنا أبو داود الطيالسي عن شعبة أخبرني سماك بن حرب قال سمعت قبيصة بن حل يحدث عن أبيه قال سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن طعام النصارى فقال لا يتخلجن في صدرك طعام ضارعت فيه النصرانية. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Qabisa ibn Hul ya zantar cewa shi kuma ya karɓa daga mahaifinsa Hul, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ta'amin nasara, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi akan hukuncin cin abincin nasara, hukuncin cin abincin Kirista. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la yatakhallajanna fi sadrika da'amu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kar wani kokonto ya faɗa maka, kar ka bar kokonto ya shigan maka a cikin kirjinka akan kowane abinci. Da'am. Shi yasa a wata riwaya ya ce la yatakhallajanna fi sadrika shay'un, shay'un, kowane abu. Da kaga in an ce shay'un ya ƙunshi komai da komai, har kyaututtuka da abincin da abin sha da sauran kyaututtuka kenan. To amma a wannan riwayan ya ce da'am, sai ya keɓance da abinci saboda magana ta fi akan abinci din.
La yatakhallajanna fi sadrika ta'amun, kar wani abinci ya zama, kar kokonto ya zama ya shiga kirjinka, ya shiga zuciyarka akan wani abinci wanda kake ganin ba abincin ku na musulmai ba. Dara'ata fihi nasara, yin hakan zai sa maka kamanceceniya da nasara, da su nasaran kenan da ya tambaya akan abincinsu, yace hakan zai sa maka kamanceceniya da nasara. Menene kamanceceniya da nasara? Shine wato riya da yawan abubuwan da ba haramun ba, a riƙa riya haramcinsu ko karhancinsu. Duk abin da suka ji sun kyamata, kawai shikenan sai zuciyarsu ta saƙa musu haramcin wannan abin. To shi musulmi ba haka yake ba. Saboda me? Saboda innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ko da aka ce wa bainahuma umurun mushtabihatun, ai shi ma an faɗi hukuncin mushtabihat din a ƙarshen hadisi ko? Faman waqa fi shubhati faqad waqa fil haram, wa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, aw kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. Saboda dai kawai abu biyu ne, halal da haram. Duk kuma abin da shi kuma aka yi shiru a kan shi, ba a ce halal ko haram ba, to wannan abin a shari'ance, kamar yadda yake a ƙa'idar malaman usul, a shari'ance wannan abin mubahi ne, wato halal ne. Duk wani abu sai aka kawo wannan, sai aka ware aka ce halal, wayannan aka ware aka ce haram, wayannan kuma kawai sai aka yi shiru. Kuma ba wani ƙarina, ba wasu ƙara'in da za su nuna maka haramcin wannan abin da aka yi shiru a kan shi. Shikenan, a ƙa'idar malaman usul wannan abin halal ne a wurinka, saboda asali, asalul ashiya'i ko asalin dukkan kowane abu halal ne. Shari'a ce ta zo ta ware saboda dalilai, ban gane ko an gane ba. Kowane abu a ƙa'idarsa halal ne. To amma da shari'ar musulunci ta zo, sai ta tara abubuwa duka, sai ta ɗora su a sikeli. Da ta ɗora su a sikeli, sai ta ware waɗanda suke da illa da cutarwa da matsaloli da kuma, sai ta ware, sai ta ce to wa'innan dukkan su haramun ne. Kowane abu, ko ka san dalilin haramtawa ko baka san dalilin haramtawa ba, in dai shari'a ta haramta, to akwai wani dalili ƙarƙashin haramtawar. Sauran abubuwa kuma sai ta ware masu kama da na haram ɗin, wanda su kuma halal ne, sai ta ce halal. Wasu abubuwan kuma sai ta yi shiru. To idan malamin usul ya zo, sai ya ce maka to da wanda aka yi shiru ɗin da wanda aka halalta duk abu ɗaya ne, saboda asalul ashiya ɗin ko asalin abubuwa halacci ne a kai, shari'a ta zo ta ware na haram. To duk wanda baka ga ta jefa shi cikin haramci ba, to kar ka jefa shi, kar ka jefa, kamar da Qur'ani ya faɗa ko, kar ka haramta abu ba tare da Allah da Annabi ya haramta abun ba. Duk abin da kaga Allah bai haramta ba, Annabi bai haramta ba, ijma'i ko kiyasi bai haramta ba, kar ka haramta wannan abin. Mafhum? Wannan abin ka ɗauke shi kawai a matsayin mubahi. In ka ga dama ka yi amfani da shi, in ka ga dama ka bar shi. Shi kuma da yawan abubuwa za ka samu a kowane abu yana zuwa biyu, akwai na halal, akwai na haram. Ko matar aure halal, matar da ba ta aure ba haram. Ko za ka maka minerals guda biyu, a ce maka wannan halal, wannan haram. Haka abubuwa suke. Sai ga abubuwa suna kamanceceniya da juna, sai shari'a ta ware maka, sai ce to wannan halal, wannan haram. To su yadda suke shine suna da zato sukan iya haramta abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai kuma kana kan addini, wato shi yana kan wanda yake tambaya kenan da kowa yana kan addini, addinin da bai kyala komai ba sai da ya ware. Yace saboda haka kar ka sa wa zuciyarka kokwanto akan abinci, dan yin hakan kamanceceniya da nasara ne. Kaga wannan hadisin ya halalta cin abincin mushrikai kenan, kamar yadda babin ya faɗa. Mushrikai ma kuma kaga babin ya ambata da'amul mushrikina, ba da'amu bani Isra'ila ko da'amun nasara ko da'amul yahud ba, domin an nasara wal yahud hukuncin su daban da mushrikai, ko hukuncin su daban da mushrikai. Shi mushriki wanda ba shi da addini, musulunci bai yadda ka auri wanda ba ta da addini ba. Akwai wato akwai kalar mu'amalolin da ba za a yi da ba majuse ba, mushriki pagan, amma za a iya yi da wanda yake da addini, saboda aƙalla shi wanda yana da addini, aƙalla yana da ‘yan wasu abubuwa wanda suke Wanda suke shiryar da shi zuwa ga wani abin da yake kallon shi a matsayin addini, ko da dai gurɓatacce ne abin. Wato shi musulunci yana girmama duk abin da aka kira shi addini. Cewan suna da addini na Krista, cewan suna bin addinin Nasara, addinin Annabi Isa, ko cewan suna bin addinin Yahudu, addinin Annabi Musa, to wannan musulunci yake duba sai ya girmama, sai ce to shikenan, abincinsu halal ne a gare ku, abincinku halal ne a gare su, matansu a wanda suke katangaggu cikin matan, ba lalatattun cikin su karuwai ba, matuƙar kamammiya ce, ba a santa da lalacewa ba, halal ce a gare ka, kamar yadda matanku wanda suke kamammu a cikin ku muhsinai su ma halal ne a gare ku, kamar yadda Qur'ani ya faɗa a wad'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Saboda haka kaga wani ba zai zo kuma ya ware maka a nan sai ya ce maka to a abincin da aka ce zaka iya ci na Nasara, to banda abincin Kirsimeti, banda abincin ranar Christmas. Saboda haka in ya gaya maka wannan, sai ka ce to ya kawo maka wani nassi a Qur'ani ko a hadisi wanda ya ce zaka iya cin abincin Kirista tsawon shekara, amma a ranar Christmas banda ita. Sai ya kawo maka hadisi ko aya, tunda ma ana yayin lokacin aya da hadisi ko. Maulana na cewa wai in banda lalacewan zamani, ya ce sai ga yarinya mai tallan goro tana magana da mutum, mutum ya magana, sai ya ce wai ina aya ko hadisi. Kowa ya saba wai ina aya ko hadisi. Mutane sun ɗauka kawai shikenan shikenan kawai a hira ba a kowace magana kawai shikenan ina aya ko hadisi, saboda an riga an jahiltar da kwakwalan al'umma daga fahimtar addini. Saboda haka bai kamata mutum ya hukunta wani abu ba tare da wani dalili ba. Ba wani dalilin da ya ce ranar Christmas Kirista ya ɗauki abinci ya baka ko ya ɗauki kyauta ya baka, kar ka karɓa ko kuma kar ka ci. Duk wanda ya gaya maka sai wannan, sai ka ce a wannan shay'un ne ma anzalallahu bihi min sultan. Ba wani dalili, ba wata hujja da mutum zai iya baka ya ce maka wai ranar Christmas an kawo maka abincin da ya halatta, an dafa shinkafa da miya, ko an yanka kaza, ko an yanka ɗan akuya, ko an yanka rago, ko an yanka, ko an sai kaza, abincin dafawa aka yi ko sana'antawa aka yi a matsayin abin sha, matuƙar ya halatta ga musulmi, to ba inda ya haramta, ba inda ya haramta. Ah, to ai sai ma ka tambayi mutumin da ya ce ma kar ka ci abinci ranar Christmas na Kirista, sai ka tambayi shi, sai ka ce a'a, ya Allah zai halalta min auren Kirista kuma ya haramta min abincinta? Allah ne ce ka auri Kirista. Na'am, saboda kai ya ci abincin ta ba. Allah ne ya halatta maka, ya ce ka aure ta, sai ka aure ta. Da ka aure ta shikenan, kawai ana gobe Christmas sai wani ya zo ya ce to gobe ka ci abincinta. Dama kana iya auren mace kuma sai ya zama akwai da baka ci abincinta ba. Kaga wannan wato wasu tunanoni ne na ƙoƙarin wato sanya lalatar da alaƙar da ke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ƙoƙarin a lalatar da alaƙa, kyautatuwan alaƙa, wanda kuma wannan ya saba wa manhaji na addini, ya saba wa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzo sallallahu ya rayu da Yahudawa a Madina, ya rayu da sauran waɗanda ba musulmi ba a Madina, ana mu'amala tare, ana komai tare, suna ba shi har kyaututtuka kuma yana karɓa, shi ma yana ba su har kyaututtuka, har ma hadimai gare shi a cikinsu. Har a gidan manzo sallallahu an taɓa yin hadimi ɗan aike almajiri ba Yahudi, kuma da ba shi da lafiya annabi sallallahu ya taka ta, yayi takakkiya takanas ta Kano ya je ya duba shi, wanda dalilin wannan dubiyar ya karɓi musulunci, ya rasu ba a yahudanci ba. In ba kyautatuwar alaƙa, ya haka zai faru? Sarki Kirista ya taɓa aiko manzala sallallahu kyaututtuka guda 14, kyaututtuka na girma na sarauta. Annabi sallallahu ya karɓi kyaututtukan duka, ya yi raddin guda ɗaya daga cikinsu. Inda ba a karɓan kyauta daga hannun wanda ba musulmi ba, kaga da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, wannan sarkin ba musulmi ne, ba ku karɓi kyauta daga hannun shi ba. Ko a kyaututtukan nan kuma hada Mariyatul Qibtiyya, sai da Mariya al-Qibtiyya ko. To haka dai, saboda haka kar ya zama wani yana hukuntawa da abin da ma anzalallahu bihi min sultan.
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن. سمعت محمود وقال عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن سماك عن قبيصة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال محمود: قال وهب بن جرير عن شعبة عن سماك عن مري بن قطري عن عدي بن حاتم عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Shi ma dai wannan isnadi ne ko isnadat ne da aka ɗauki hadisi makamancin wannan. Wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min ar-rukhsati fi ta'ami ahli kitab. Yace kuma duka ma'abuta ilimi suna aiki da wannan hadisin cikin akwai rangwame, za a iya cin abincin waɗanda ba musulmi ba, za a iya cin abincin Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara, ko kuma ma har wanda ma bai da addini, matuƙar abincin nashi ba wanda kai ya haramta maka ba ne. To, da yake ina ga ya kamata mu ɗan tattauna wani abu game da abin da ya shafi azumi daidai gwargwado. Ina ganin za mu wadatu da waɗannan babukan guda biyu, sai mu ɗan yi magana da yake yau ranar rufe makaranta ne. Daga yau kuma karatu in Allah ta'ala ya yadda kuma sai bayan sallah. In Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kai mu, ya raya mu, a bayan sallah za a ɗora kuma daga karatu, wato yau za a rufe makaranta kenan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana Ramadan lafiya, ya ba mu ikon da lafiyan gabatar da ibadoji cikinsa da na siyam da kiyam gaba ɗaya, kuma ya karɓa mana ibadunmu da addu'o'inmu da ayyukanmu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Watan azumi, kamar yadda aka sani, wata ne da yake keɓance, ya keɓanta da sauran watanni a komai da komai, ya keɓanta da sauran watanni da nassoshin Alƙur'ani da nassoshin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa magabata suke cewa duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi a matsayinka na musulmi mumini, to ka yi iya ƙoƙari ka ga idan Ramadana ya kama ka zama ba kai ba. A Ramadan ka zama ba kai ne na Sha'aban ba, ba kai ne na Rajab ba, ba kai ne na Jumada ba, ba kai ne na Rabi'u ba, ba kai ne na Almuharram ba. Ka canza. Ta ina ne za ka canza? Ta kyautata, wato ɗagawa daga ayyukanka na alkhairi zuwa lullunka su, nisanta daga abubuwanka waɗanda suke na kurakurai da laifuka da abubuwan da ka san ma ba su da amfani kwata-kwata. Shi yasa masu hikima, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa rahma, yana yawan faɗa, yakan ce abin da ake so mumini ya zama a watan Ramadana shine yayi kama da waɗanda ba sa saɓa wa Allah. Musamman da yake watan Alƙur'ani ne, to ana so ta wani wurin yayi kama da mai kawo Alƙur'ani, ta wani wurin yayi kama da wanda ake kawo ma Alƙur'ani. Wa yake kawo Alƙur'ani? Na'am, Jibril. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To da rana sai kai kama da Jibrilu. Ba Jibrilu na kawo Qur'ani ba? Kuma sha Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, ko? To da rana ka dan yi wata kama da Jibril. Tunda watan Alqur'ani ne, Allah ya raya ka zuwa watan Alqur'ani, daga cikin godiyar da zaka yi wa Allah shine ka duba wasu ɗabi'u na mala'ika Jibrilu zaka iya koyi da su, sai ka iya ƙoƙari cikin koyi da su ɗin. Shine zan faɗa yanzu. Na farko dai, duk abin da ka san ba daidai ba ne kar ka yi. Duk inda ka san Allah baya son ganin ka a wurin, kar ka bari ya ganka. Duk inda ka san Allah yana so ya ganka, to yi iya ƙoƙari ka je wurin a watan Ramadan. A sauran watanni ma haka ake so. To amma ana magana ne a keɓance akan yadda zaka canja a watan Ramadan ya zama ba kai ba ne na jiya. To da rana dama dai ai Allah ma ya riga ya tsara ma koyi da Jibril. Jibril baya cin abinci, baya sha, baya aure. To kai ma Allah ya hana ka ci da sha da jewa iyali. Ka ko tana ai kai kama da Jibrilu. Haka ne? To kuma wannan na wajibi kenan na amawa.
Akwai na khasawa, akwai na khasatul khassa. To sai kai ƙoƙari daga daguwa, daga karawa daga wannan. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ila akhir ma qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ila akhir ma qalahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka inda zaka ɗoru din shine tunda mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum ko wa yaf'aluna ma yu'marun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. To sai kai iya ƙoƙari kaga kai kuma ka ƙara da nawafil. Shine abin da na faɗa, duk abin da ka san kaza laifi ne, kar ka yadda ka yi shi, har a hira fa, har a hira da baki. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Sayyidina Jabiru Ibnu Abdullahi al-Ansari, yana faɗa yana cewa in dai ka san azumi kake, to kai ƙoƙari bakinka yayi azumi, kunnenka yayi azumi, idanka yayi azumi, ƙafarka ta yi azumi, hannunka yayi azumi, duk gabanka ka tabbata su ma sun yi azumi. Shi ba wai bakinka ya azumi shine kar ka ci abinci kar ka sha ake nufi ba. Dama wannan ai dole ne, dole ne ko sai dai in ba azumin za ka yi ba. Bakinka ya azumi shine ka kame bakinka da harshenka daga duk abin da kasancewa in ka furta wannan abin babu wani amfani a duniyarka ko a lahiranka. Ba sai abin da in ka yi zai dawo maka da laifi ba, har wanda ma bai da amfani, hirar banza. Shi yasa aka ce kai ƙoƙarin kama da Jibrilu. Jibrilu yusabbihuna al-laila, yana cikin wanda yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Saboda haka kullum ka zama mai tasbihi ne, ma'ana ka zama cikin zikiri. In ba karatun Qur'ani kake ba, to ya zama istighfari kake, ko hailala kake, ko salatin annabi kake, ko a kasuwa kake, ko a wajen kodago kake, ko a ofis kake. Duka waɗannan wurare ne da ya kamata a same ka a hali a cikin watan Ramadan, dan duka waɗannan ibada ne. Ko dai kana tasbihi, ko kana aiki a ofis, ko kana driving in kai direban mota ne. In ka dan acaɓa ne kuma kana da shi kake neman abincinka, to a same ka akan mashin ɗinka. Kar a same ka kafe mashin ɗin kuma kana hira da rana da azumi. Saboda haka bakinka ya azumi. Idan ka ya azumi shine ka hana idan kallon duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Hannunka ya azumi shine kai ƙoƙarin kame hannun daga duk abin da kasancewa ba daidai ba ne. Duk inda za ka miƙa hannun ya zama zai jawo maka wani alkhairi ne, saboda watan alkhairi kake ciki. Duk inda hannunka zai motsa, ka tabbata ya yi wani motsi da zai dawo maka da return na alkhairi. Mafhum? Ka san dama uku ne, abu uku ne dole. Duk inda ka motsa wani abu, ko dai ya zama ya dawo maka da return na alkhairi, ko ya zama ya dawo maka da na sharri, ko kuma ya zama ya tafi empty ya dawo empty. To duka biyu ba a son ɗan adam mumini ya zama a ciki. Kar kai abu maras amfani, kar kai abin da zai jawo maka laifi. To da azumi ana so duka gabanka su zama cikin azumi, kamar yadda Sayyidina Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari yake faɗa. Kaga da rana kayi kama da mai kawo Alqur'ani na zalbihin Ruhul Amin. In dare kuma to sai kai kama da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine kai ta ibada, ka tashi kai qiyamul layl, ka karanta Alqur'ani da yawa, ka yi salloli da yawa. Imamu Shafi'i, ɗaya daga cikin manyan almajiransa, yana faɗa yana cewa al'imamu Shafi'i kullu yaumin a Ramadana, ka duba aiki irin na su Imamu Shafi'i da irin hidimar da suka yi wa addini, kullun cikin nazari, kullun cikin research, kullun cikin rubuce-rubuce, kullun cikin hidimar addini, ga hidimar iyali. A hakan fa manyan 'yan kasuwa ne, manyan 'yan kasuwa ne a haka, manyan manoma ne a inda suke. Amma a haka in watan Ramadana ya kama, ɗaya daga cikin manyan almajiransa yana cewa kullu yaumin saukar Qur'ani biyu yake yi. Kaga kuwa duk wanda aka ce maka a wuni yana saukar Qur'ani biyu, to ka san dukkan lokuta ne aka ba Qur'ani, sai kaɗan. Da safe tun daga asuba kafin la'asar sai an samu an yi sauka ɗaya. Daga la'asar kafin asuba sai an yi sauka ɗaya. Yace kullu yaumin Imamu Shafi'i yana sauka biyu. Sai ya ce ko da yake dama Imamu Shafi'i a rayuwarsa mutum ne mai yawan karanta Alƙur'ani, a kullum yakan yi sauka Alƙur'ani. Saboda haka kowane wata yana da sauka 30. In Ramadana ya kama daga ran 1 ga wata in yayi 30, to Imamu Shafi'i yayi sauka 60. Kaka tambayi kowa.
Da an ce maka yau 30 ga watan Ramadan, to ka ce yau Imamu Shafi'i ya samu sauka 60, saboda sauka biyu yake yi a kullum. Saboda watan Alƙur'ani ne, wata ne da ake son yawaita karanta Alƙur'ani ɗin. Yawaita karanta Alƙur'ani ɗin. To kuma banda karatun Alƙur'ani, duk wani abu da ka sani na aikin alkhairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lullunka shi ake yi cikin fadalan Allah. Duk wani aikin alkhairi in kai, ruɓanya shi ake yi, kuma ana ruɓanyawan gwargwadon matsayinka kai a wurin Allah. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum, haka kai matsayin inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lullunka aikin alkhairi ake yi, kamar yadda shi ma aikin sharrin shi ma lullunka shi ake yi. Duk da kuma watan gafara ne, watan rahama ne, watan karɓar tuba ne. To amma in mutum kuma ya yi la'akari da cewa ai watan gafara ne, bari na aikata sabo zan samu gafaran Allah, to sai laifin ya lunku, saboda me za kuma a ƙara tuhuman shi da raina Ubangiji, da raini ga hukunce-hukuncen Allah. Ma'ana kamar ma Allah, kamar ma izgili yake wa Allah. Ba an ce ana yafiya a watan Ramadan ba, ba an ce ana gafara ba, ba an ce watan jin kai ba ne, to shikenan sai ya ce to bari ya saba wa Allah a watan. Sai Allah ya ce to raina ni kai kenan, tunda wato gwada ni kake so ka yi ka gani. Bari kai sabo kaga ko zan yafe ba, to na fasa yafe maka. To sai ya zama su ma ayyukan laifi lunkuwa suke yi a wannan wata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajibta mana ɗaya daga cikin rukunan musulunci a watan Ramadan. Rukunan musulunci guda biyar, buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil bait liman istata'a ilayhi sabila. Hadisin Imam al-Bukhari, hadisin Sayyidina Abdullah Ibn Umar. Allah madaukakin sarki ya sanya na biyun ayyuka ko na ukun rukunan musulunci, ba shine saum ba, shine azumi. Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya zama a watan Ramadan. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, na'am, la'allakum tattaqun. Cewa ya ku muminai, Ubangiji madaukakin sarki ya wajibtar da azumi a kanku, ya wajibtar muku da azumi kamar yadda ya wajibtar wa al'ummatan da suka wuce gabaninku. Kenan ba mu muka fara azumi ba, ba mu muka fara azumi ba, dukkan sauran al'ummatai a cikin shari'ar su ma akwai azumi. Shi yasa ka ji Annabi Isa alaihi salam, ran da aka haife shi, da ya magana an umarce shi da sallah, kuma ya hada azumi ko? A menene? Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Auki bai faɗi azumi ba, amma dai kaga azumi na cikin shari'an kowane annabi. Maryam ta ce inni nadartu lirrahmani sauman, tun makan ta haife shi kenan, falan ukallima al-yawma insiya. To haka an wajibtar da azumi, kuma azumin nan ibada ce da ta sha bambanta wasu wuraren da sauran ibadoji. Ibada ce da ta sha bamban. Dukkan ibadu in kai ana gane kayi, shi yasa ana iya yin riya cikinsu, amma ban da azumi. Shi azumi ba a riya a cikin shi. Haka ne, yanzu haka zai iya yiwuwa cikin wanda muke zaune a nan akwai wanda yana azumi na Sha'ban, zai yiwu ko? Amma mafi yawa ba su azumi. Misali yau, ta ina ne za ka iya gane mutum biyu da suke zaune da mai azumi da wanda baya azumi, bayan ba ruwa ba ne a hannunsu ko abinci a bakinsu? Kaga ba wanda yake iya gane azumi kenan sai Allah. Saboda haka shi ana kiran shi da ibadatul ikhlas. Ibadatul ikhlas, wato ibadar ikhlasi, ibadar da ba mai gane mai yin ta sai Allah da ya halicci mutum. Yanzu da gwamnati za ta iya sa doka a ƙasa, ta ce a ƙasa kaza ko a gari kaza, ko kuma mu sauko ƙasa mu ce da uba zai sa doka a gida, ya ce kai, a gidan nan yau kowa sai ya yi ƙiyamun laili. Kaga duk wanda ya ai za a ga yayi.
Duk wanda bai ba za a ga bai yi ba. Yau kowa sai ya yi izu 10 tilawa ko takara. Duk wanda ya za a gani, wanda bai ba za a gani. Haka ne? To amma da uba zai ce, kai, yau kowa sai ya azumi a gidan nan, sai su ce to. Wani kawai da zai shiga wanka, dama da biskit ɗin shi ko cincin ɗin shi a aljihu, ko ma ba wannan, shiga ya kulle bayi, ya sha ruwa, ya goge baki, da ya fito ya ce azumi yake yi, wa zai ce ƙarya yake? Saboda ibadatul ikhlas ce, ba mai gane mai yin ta ko mara yin ta sai wanda ya wajibta ta. Shi yasa zaka ji Ubangiji subhanahu wataala a hadisi kudusi yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Yana cewa azumi nawa ne, shi wata keɓantacciyar ibada ce wadda tawa ce. Kaga sauran ibadoji ba ai nasa ne, amma me yasa ya ce as-sawmu li? Saboda shi ibadatul ikhlas ce, tana da bambanci sauran ibadoji, da mai yin ta da wanda baya yin ta ba a ganewa. Yace kuma wa ana ajzi bihi, ni ne da kaina zan saka da sakamako ga mai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi, hadisin Abu Huraira. A wani hadisi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. A wani hadisin ya ce man qama Lailatul Qadr ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Hadisi uku ne. Ɗaya yayi magana akan mene? Man sama Ramadan. Ɗaya yayi magana akan man qama Ramadan. Ɗaya yayi magana akan man qama Lailatul Qadr. Kenan matakai ne, abubuwa ne guda uku. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajibta mana azumi kamar yadda ya faɗa, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to Allah madaukakin sarki ya wajibta muku azumi. Ni kuma na sunnanta muku qiyamul laili a dararen azumin. Da rana kai azumi, da daddare kuma kai qiyam a matsayin sunna. Wato karaya dararen azumi. To sai wani hadisi ya sake zuwa sai ya ce man qama lailatul qadri. Kaga me kenan? Su ma dararen ashe suna da fifiko a junansu. Akwai dararen da su aka fi so karaya, shine daren lailatul qadri. Wanne ne daren lailatul qadri? Sai a ce maka yana nan ne a ɗaya daga dararen. Zai iya faɗowa a 1 ga watan Ramadan in Allah ya so, zai iya faɗowa a 2, zai iya faɗowa a 3, zai iya shigowa a goman farko, zai iya faɗowa a goman tsakiya, zai iya faɗowa a goman ƙarshe, duk da an fi zaton shi a goman ƙarshe. Sheikh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, kamar yadda ya faɗa ma cikin littafin sa Bulughul Maram ko min Jami'a Adillatul Ahkam, har yayi ishara zuwa ga komawa Fathul Bari din cewa Lailatul Qadr akwai maganganu 25 ko da bakwai, kamar yadda ya faɗa, na manta adadin, ko da biyar ko da bakwai, wato maganganu daban-daban daban-daban daban akan Lailatul Qadr. Abin da nake so yi magana akai shine ba wata rana keɓantacciya da ita kaɗai ce wadda ranar Lailatul Qadri wadda kuma aka yi ijma'i akai. Lailatul Qadri Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye ta kamar da Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faɗa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake ɓoye abubuwa cikin abubuwa don ya zama an girmama duka. Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye mujabu da'awa a cikin al'umma. Yanzu a taron mun nan akwai wanda zai ɗaga hannu ya ce Allah sai ka yi kaza. Ba sai ya yi addu'a ba, ba sai ya yi kowane zikiri ba. Annabi sai ya ce wallahi daga mujarradin cewa Allah yi kaza ɗin nan, Allah zai ce to, kawai sai yayi. Da zai ce wa Allah kar ka yi kaza, sai Allah ya ce na fasa. Manzon sa sai ya ce kuma cikin irin waɗannan mutanen zaka samu wani ma madfu'un ne alal abwa. Da zai zo mutane su taho a shigo wani wuri na alfarma za a shigo, shi ba za a bar shi ya shiga ba, saboda me? Saboda an raina shi, wato rainanne ne cikin mutane a haka a zahiri. Sai ce amma irin wannan la aqsama ala Allah la abarra, da zai rantse da Allah ya ce Allah yau fa wallahi sai kai kaza, sai Allah ya ce ayyukan irin ka baka cewa in yi ban yi ba, kawai sai Allah ya yi. To Allah ya ɓoye irin wannan a cikin al'umma, a cikin musulmi, a cikin muminai. So da karkare na Allah ya ɓoye ne kuma don karkare na kowace shaksiya, kowa ka gani ka girmama shi. Allah da ya halicce shi yana son shi, kuma yana da wata alaƙa tsakanin shi da Ubangijinsa wadda kai baka sani ba, kuma baka isa ka sani ba, ko baka isa ka shiga tsakanin bawa da Allah ba. Saboda haka duk inda kaga bayan Allah, girmama su duka. In ka girmama na Allah, ka girmama Allah. In ka wulaƙanta na Allah, to Allah zai kama ka. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. To haka irin wannan ne Allah ya ɓoye Lailatul Qadr a cikin darare. Ana iya samun mutum 30, musulmi 30, ya zama kowa lailatul a wata ɗaya na Ramadan, Ramadan ɗaya ya zama kowa Lailatul Qadrin sa daban. Kai taka ta faɗo a ran 1 ga wata, ita ce Lailatul Qadrin ka. In Allah ya baka iko ka raya daren, ka dace. Shi kuma na biyun ka Sani, Muhammadu Sani, shi kuma tashi sai washe gari. Muhammadu Salis sai wata washe garin. Muhammadu Rabi sai wata washe garin. Muhammadu Khamis sai wata washe garin. Wato ba dole ya zama dare ɗaya talle Lailatul Qadrin kowa da kowa ba. Wannan ma yana daga cikin maganganun guda 25 wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo su cikin Fathul Bari. Saboda haka dai abin da ake so kawai, tun daga ran da aka ce maka yau an ga watan Ramadan, ba za a ɗau azumi gobe ba, to shikenan, daga wannan ranar canza, yi ƙoƙari ka canza daga kai ka zama mai nagarta, ka zama mai ibada, mai raya dare, mai nisantar abubuwan da Allah madaukakin sarki yana, mai kame harshe, mai tsara idanu, mai tsara hannu, mai tsara farji, mai tsara ƙafa, mai tsara halayen ka su yi kama da halayen wanda baya saba wa Allah, mala'ika Jibril, ko halayen ka ya zama halayen wanda baya saba wa Allah, Annabi Muhammad. Ba za ka iya 100% ba, amma koyi ake so. Fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Yadda ake so mutum ya zama kenan a cikin watan Ramadan: ka zama mai raya dare, ka zama mai girmama alfarmar wata ɗin da ibada da ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairi nan kuma duka kala biyu: ayyukan alkhairi wanda kai za su amfana kai kaɗanka, da ayyukan alkhairi da za su yi ta'adda zuwa waninka. Ayyukan alkhairi da kai kaɗai za su amfana su ne ƙiyamun lailin da azumi da sauran askarai da sauransu. Ayyukan alkhairin da kuma za su amfane ka, su amfani waninka, wanda mafi yawan malamai suka ce sun mafi lada, shine taimako, infaki cikin al'umma, ciyar da mai azumi, samun masa abin sahur, samun masa abin buɗe baki, samun masa tufafin sallah, samun masa abin da zai sha. Ko da daidai da dabino kake da iko a Ramadan, yi ƙoƙari ka ga ka taimaki waninka da dabino. In buhun shinkafa kake da iko, yi ƙoƙari ka taimaki makwabcinka ko ɗan uwanka ko waninka da buhun shinkafa. Idan mudu kake da iko, yi ƙoƙari ka taimaki wani da mudu. Idan tufa ɗaya kake da ikon taimakawa wani, ko da cikin naka ne da kake da su masu ɗan kyau, yi ƙoƙari ka taimaki mabukaci da tufa guda ɗaya. In ruwa kake da niyan badawa, fiye wata ko bottle water, yi ƙoƙari ka ga ka bayar. Saboda haka da yi ƙoƙari ka ga ka yawaita ayyukan alkhairi. Gwargwadon yawanka da ayyukan alkhairi a watan Ramadan, gwargwadon alkhairan da zaka tara a Ramadan. Allah ya dace da mu.
الله أكبر، الله أكبر.
Eh, ina ga.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, afwan.
Ina da tambaya ne.
To, kafin tambaya, saboda haka a taƙaice dai a wannan 'yan bayanan da na yi su na ƙarshen nan, wato maraba da Ramadan na mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisai cewa idan Sha'aban ya zo kusa da ƙarewa, Ramadan ya zo kamawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa sahabbansa bushara da Ramadan. Saboda haka ba laifi mu ci gaba da ɗabbaka wannan sunnar saboda koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na cewa idan watan Ramadan ya kusa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gaya wa sahabban shi: "Qad ja'akum Ramadan shahrun mubarakun iftarada Allahu alaikum siyama tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim", ila akhir al hadith. Saboda haka ina mana albishi da shigowar Ramadan, watan da dukkansa alkhairi ya kunso. Farkon shi rahma, tsakiyansa gafara, ƙarshen shi ‘yantarwa daga wuta. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa azumin ka ɗaya a Ramadan ba zai haɗu da azumin dukkan shekara in za a tattara su wanda kai ba a Ramadan ba. Sallarka raka'a ɗaya a Ramadan ta fifici sallan kwana 1000 wanda ka yi ta ba a Ramadan ba. Saboda kar ka manta, a Ramadan ɗin ne ake da wani dare ɗaya wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce khairun min alfi shaharin, ba khairun min alfi sa'atin ba, ba khairun min alfi yaumin ba, khairun min alfi shahrin. Ya fi wata 1000, wato ya fi shekara 80. Wata 1000 shekara 80 ne da wasu watanni. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi, musamman yanzu al'umma, halin da al'umma take ciki, to tana matuƙar buƙatan taimakon junanta. Tana matuƙar buƙatar taimakon juna. Da yawa wanda suke Abuja, in ba yawan zuwa garuruwan su suke yi ba, ba za su gane kunci da yanayin halin da al'umma ke ciki ba. Amma wallahi al'umma na cikin yanayi. Zaka je garinku, mutumin da ka san da shi ne yake ɗauke da nauye-nauye na al'umma, tana amfana da shi, wato yana da al'umma ƙarƙashinsa, ba wai taimako, ba wai buƙata yake wurin wani ba, shi ake buƙata wurin shi. Ka je ka ga ya zama yanzu shi yake buƙata, ba wai a zo wurin shi, yanzu shi ne yake neman wurin waza shi. Wani zai iya tambayar ka in ba yadda zai, wani kuma da nauyi ma yana jin nauyi, wani sai dai ya tama ishara. Ko wani naira 2,000 za ka ɗauka ka ba magidanci, ka ga irin murna da farin cikin da mutum yake yi. 5,000 za ka ɗauka ka ba mutum, 10,000 za ka ɗauka ka ba mutum, ka ga irin murnar da yake yi. Saboda wani yanzu da yawan wani magidanci raban shi da ganin naira, ba Abuja ba, ina nufin a garuruwanmu, tun daga in Kaduna, in ka bar Kaduna ka danna kai ciki, kai dama ko hagu, wato arewa ta yamma da arewa ta gabas, duka gaba ɗaya, ban cire kowane gari ba. Za ka ba mutum naira 10,000, ya daɗe rabon da su haɗu shi da wannan naira 10,000 ɗin misali, ko magidanci. Har za ka riƙa mamakin to ya ma mutane suke riƙe iyali a yanzu. In kai la'akari da kai abin da kake kashewa da abin da kake mu'amala, ko kai la'akari da yadda mutane suke facaka a gidajensu, da abin da suke kashewa, da abin da suke ci, da abin da suke sha, ka je ka ga yadda mutane suke rayuwa a garuruwa, har sai ka riƙa mamakin ya ake iya riƙe iyali. Nawa ne kwanan shinkafa? Nawa ne kwanan masara? Nawa ne kwanan gero? Nawa ne kwanan dawa? Nawa ake cefane? Kar a zo nama da sauran abubuwa na jin daɗin rayuwa. Mafhum? Nawa ake siyan jarkar ruwa? Dan shi ma zaman kanshi yake. Kar a zo maganan suta da sauransu, wannan sai mai wadata yanzu a Najeriya. An shaƙe komai da komai, an matse shi. To kaga al'umma lallai tana buƙatar taimako daga ‘yan uwanta. Ko ya kaga kana da naira 2,000, 1,000 za ta ishe ka amfani, yi ƙoƙari wannan dubun tsinkama waɗanda ka san mabukata ne na gaske, na gaske, musamman a garuruwa ba a Abuja ba. Dan a Abuja ana cewa wai Abuja ba mabukatan gaske. Ko ɗan maular Abuja ko almajirin Abuja, to shi ne mawadaci a garinku. Ko? Shi ne mawadaci a garinku. Shi yasa a Abuja da mutum zai roƙe ka ko ya nuna ma buƙata ko ya maka maula, ka ɗau 1,000 ko 2,000 ko 5 ka bashi, zai iya rainawa.
A inda in ka ba wani 5,000 sai ya yi sati yana cancana ta a gidan shi. To dan Allah jama'a, mu kula da ƙauyukanmu, mu kula da garuruwanmu, mu kula da ƴan uwan mahaifanmu, mu kula da ƴan uwan iyayenmu, mu kula da mazumuntanmu, mu kula da abokanmu, mu kula da ƴan uwanmu, musamman waɗanda ke rayuwa Abuja. Rayuwa tana koya dai kake rayuwa irin su Abuja, irin su Lagos da sauƙi akan wanda yake rayuwa a irin garuruwan. Mutane suna cikin matsi, wallahi. Wallahi mutane suna cikin matsi. Saboda haka mu kula, ga watan Ramadana ya shigo yanzu. Wani ka duba irin murna da farin ciki da mutane suke yi in watan Ramadana. Duk musulmin duniya, duk musulmin duniya watanni guda biyu yana murna, yana jin daɗi da shigowansu. Watan Rabi'ul Awwal da watan Ramadan, musamman watan Ramadan, ba wani musulmi ko ɗaya, in dai ba lalataccen musulmi mafi lalacewa cikin musulmi wanda shi da kafirci kawai ɗagi ɗaya ne. Amma duk musulmin kirki in Ramadan ya shigo a daɗi yake ji. To yanzu wani yana nan ana rigima tsakanin jin daɗin Ramadan zai shigo da kuma fargabar Ramadan zai shigo ba shi da abinci. An gane ba? Ba ana jin daɗin Ramadan zai shigo ba, duk da ana yuni ba a ci ba, ba a sha ba, ba a yi komi ba. To duk da haka, saboda wannan ibadar Allah ya sa wa mutane kuma jin daɗin Ramadan ɗin. To yanzu wani yana nan shi da murnar shigowar Ramadan ɗin, amma kuma da fargabar me zai ci a Ramadan. Ko ba dan shi ba, yana da mata ko yana da mata, yana da ‘'ya'ya, wani banda ‘ya'yan ma yana da jikoki, wani ‘ya'yan yana da wanda ma sun tafi sun dawo. Dan yanzu zai wahala ka bincika wani gida in dai ya ɗan girma family ne baka samu akwai bazawara ba a gidan. Kuma zai wahala bazawara ba ta da ɗa ɗaya ko biyu ko uku. Yanda aka lalata da harkan girmama aure yanzu ko? Da an aure yarinya, wata haihuwa ɗaya, wata haihuwa biyu, an sako maka ita, ta sake dawowa, ta sake shigo maka, ta ɗauko maka wani ɗan wani gida kuma ta dawo maka da shi. Allah ya mana taufiki, Allah ya datar da mu. Maganganun da yawa, babu lokaci, amma dai ina fatan Allah ya amfane mu da ‘yan kalmomin da na yi wanda suka shafi, na ce dai sunansu kawai marhaban da shigowan watan Ramadan. Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya, ya nuna mana Ramadana lafiya da wucewan shi lafiya, ya nuna mana Ramadana da yawa su ta maimaituwa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna da kamar mintuna 4 kafin lokacin sallah.
To, tambaya na a nan.
Na'am.
Kamar namun daji waɗanda mutane suke farauta suke ci.
Na'am.
Sun halatta?
Kamar ya?
Namun dajin sun halatta?
Namun daji waɗanda ake farauta ana
ake farauta, ai ake saya ake cin nan, ya halatta?
A sun halarta mana.
To, akwai haramun a ciki ko babu?
To, Tambayan ce wata iri.
Wannan shi ne.
Abubuwan da musulunci ya halalta a yi farautar su a ci, wa'innan halal ne. Abubuwan da musulunci ya haramta a ci, ko an farauce su haramun ne a ci. An gane? Idan musulmi ya yi farauci abin da halal ne ya farauta, to wannan halal ne a ci, matuƙar ya cika sharuɗan farautan. Kwanan nan duka 'yan watannin, bai fi wata 2 ko 1 ma baya, a nan mun yi ta karatu akan farauta ɗin ko da abubuwan farauta. Amma in wani wanda ba musulmi ba ya farauci abu, ba za ka ci ba a matsayinka na musulmi. Mafhum? Wallahu alam.
Assalamu alaikum. Akramakallah.
Ko in ce karan shi. Musulmi zai iya tura kare har to shikenan dai a taƙaice dai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am alaikum.
Akramakallah. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya na
Sai ka buɗe murya kuma sai ka yi sauri.
Tambayan nawa guda biyu ne. Na farko, dangane da karatu da aka gabatar na tarawa da mata mai ciki, akwai gaban da aka zo wanda nake son a ɗan warware mun. A daidai inda aka tabbatar da cewa tana da ciki ɗin, kuma ƙaulin da aka ce za a rufa ta ci gaba da zama.
Na'am.
To an tabbatar, in zargi mutum yake yi matan shi ta yi zina, a musulunci ta ba shi ɗa. To wannan tabbaci ne ake da shi. To ɗa ya zamo na waye in bayan an haƙura ta aihu ɗin, tunda aure zai ci gaba? Tambaya na farko kenan. Tambaya na biyu, ya kwanta mun kuma fa.
Bari in fara ba da amsa wannan kankatuno ɗayar. To, monita ya ce wai ya ishe ka. Matar da aka tabbata ta zo da ciki, kuma aka zauna, aka bi fatawar su Ibnu Taymiyyah din, aka rufe asiri ko, ta zauna ta haife ɗan. Ai, wannan ɗan ai ba ɗan aure ba ne.
Ba musulunci bai ba har wanda suka tafi akan cewa ta zauna din a rufe asiri ta haihu a nan gidan mijin dan karin saboda maslaha. To su ma ba su ce dama ɗan namijin ba ne. An fahimta? Ai har ɗan shi ma wanda suka yi tare da matar ba a ɗaura aure ba, ai musulunci bai bashi ɗan ba a musulunce, saboda haka wannan ɗan ba zai ci gado ba, duk da shi ma su Ibnu Taymiyyah da har yanzu ka san su ƴan takife ne, suna da maganganu akan wannan, to amma ban san shiga cikin wannan. Kawai dai duk ɗan da aka haifa wajen aure, ko da mutum ya auri matar da suka ɗan tare, amma sun yi cikin kafin a ɗaura aure, wannan ɗan bai da gado, wannan ɗan ba ɗa ba ne, ba ɗansu su biyu ba ne, ɗan matar ne, ɗan babarsa ne. Shi a musulunci wanda kaji an ce yaro kaza ɗan babarsa ne, to ana nufin shege, ana nufin ɗan gaba da fatiha, ana nufin ɗan da aka haifa ba a riga an ɗaura aure ba, ko da wanda ya haife shi mijin babarsa ne. Mafhum? Allahu a'lam. Shikenan, sallu ala nabi karim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.